Yanzu ga wannan a Sokoto ya sa karatun Bukhari, ɗalibin shi ko abokin shi ya sa Sunan Abi Dawuda, wancan a Birnin Kudu gashi ya sanya karatun Minhajis Sunna. Amma kuma duk da suna cewa ya za a sa mutane irin wannan. Ni da hannuna nake ba su kasusuwan suna ji. A'a, wai saboda wani jahili ya ji wani kaset nawa na karatun Bukhari, ya ɗauki wani abu ya je ya yi mai muguwar fassara, wai to sai a ce bai kamata ni in yi karatun Bukharin ba. Yanzu kenan wani jahili ya ɗauki ayar Qur'ani ya birkita ta, sai a ce to bai kamata wannan aya Allah ya saukar da ita ba. To shikenan yanzu su kuma sun zo suna karatu. Kaga ashe madadin tun farko su fahimci a'a, ba za ka iya sarrafa tunani da fahimtar mutane ba ko? To abin da ya kamata kenan. Amma a sai kawai suka fahimci a'a, kawai ka a sa karatun littafin ne. To kuma shine littafin Ahlus Sunna. Yanzu gashi nan sun zo sun zuba karatuttukan littafin. Ka ji wannan? To sa'an nan da suka zo, abin da suke zargin mu, sai suka zo su da kansu suna sa, kamar shi Ibrahim da suna, sai gashi yana sa tafsirin Malam Ja'afar na masallacin Gadan Kaya. Sai gashi Malam Ja'afar yana buji-buji da 'yan siyasa. Sai na ce, oh, yanzu wannan ya daidai da manhajin salaf din kuma, tunda su wanda suka yadda ne. So abubuwan su malam akwai rudani, akwai son zuciya. A barka ji wani yahudanci. Daga cikin yahudanci shine a sa muku kin wasu malamai na sunna. Yanzu kamar shi ya ce bai taɓa saurare na minti 5 ba. Yanzu kake magana nan kana cewa wani matashi da ɗan shi ke ja mai baki, ni na san shi, har kasusuwan shi nake sa a kawo min ina ji. Ni ina jin kasusuwan kowa. Wawanci ne ka ce kai malami ne don haka istagnaita, ka wadatu, baka buƙatar ka ji kowa. Alherai masu yawa za su tsere maka. Kaji ɗaya. Na biyu kuma, ko ba za ka iya shakkala da'awarka ba, don baka san me ke faruwa beyond makarantarka ba, wajen makarantarka baka sani ba. Amma yanzu duk karatuttukan da suke a Kano ko duka external hard disk na siya na bayar ake kwaso mini gaba ɗayan karatuttukan. Duk karatun da suka yi sai aka a samu. Ina jin kowa yadda yake karatun shi, wanda suke a Bauchi haka, wanda suke a Sokoto haka. Don haka sai zama ina sane da me ake faruwa a kewaye da ni. In na tafi kan intanet sai ina sanya sunayen malamai na duniya, ina zakulo laccocinsu na bidiyo mai sai kai mamaki, ya Albani yana zaune a nan ya san rana kaza wani ya ce kaza, jiya wani ya ce kaza kaza kaza. To amma su kowai abin da suke gani, to ai ni malami kuma in saurari wani, ni ana saurare na, ni ina saurare. Haka ake yi. Imamu Zahabi da haka ya iya rubuta mana littafin Siyar A'lamin Nubala. Wancan malamin da kuka ji na faɗi ko wani malami ne da ya rubuta littafi wane ne wane ne Salik fi Nusrati Mazhabi Malik, sunan shi Al'allamatu Abul Hajjaj Alfandalani. Alfandalani ɗin nan, Imamu Zahabi sai da ya tarihi cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce 'yan Shi'a Ismailiya Batiniya suka kashe shi saboda ya yi fatawa a kansu. Ba Malike ne, mutumin Magrib, ya je ya yi aikin hajji, ya dawo, ya biyo ta ƙasar Sha, sai zo ya samu ana karantar da Shafi'iyya, ana karantar da Hanafiya, amma sai samu ba a karantar da Malikiya. Sai ya ce ba za ta yiwu ba, sai ya ce zai zauna ya karantar da Malikiya. Da ya karantar da Malikiya, sai kuma aƙidar Shi'a ta taso, sai ya ce wallahi zai zauna kuma ya taimaki sunna. Zahabi sai da ya jinjina mai ke ya aka yi Zahabi ya san waɗannan malaman. Littattafai yake sa ake kawo mishi daga gabas da yamma, kudu da arewa na duniya, ya tara na malamai yana karantawa. Menene tarihin malaman yankin ku? Sai tattara. Sai aka waye gari al-Imamu Zahabi yana da masaniya game da malaman zamani. Yanzu cikin su duk wanda aka ce yayi tarihin Albani cikin su ba su sani ba, amma dukkan su da ke wannan hayaniyar, ni ina da rubutaccen tarihin su, ba sani ba. Rubutaccen tarihin su ina da shi, amma su yanzu ba su san komi game da ni ba. Kuma za su je taro wata ƙasar, sai a tambaye su, an ji labarai, sai wani kaza kaza kaza. Yanzu ka tambayi Desina me aka gaya mai a Sakwata game da Bello Yabo, cewa kai mahaukaci ne, turun mahaukaci, mahaukaci, mahaukaci na igiya. Sai je zauna da Bello Yabo, shi da kanshi yake cewa Bello Yabo, wallahi ce mana akai kai mahaukaci ne. Abin da aka gaya mai kenan. In ya shigo Sokoton an ce mai Bello Yabo mahaukaci ne, mahaukaci mai dukan mutane.
Sai yayan shi ya haɗa shi da shi, ya kai shi gidan shi ya ajiye shi. Da kanshi da ya zauna ya ga Bello ya sai ce wallahi ga abin nan suwaye suka faɗi, waɗancan ne da ke cewa suna karatun hadisi. Gaskiya ne kana karatun hadisi kai ƙarya, kuma kai ƙarya a inda zaka haifar da shubuha. Mala misali, ƙarya inda zaka haifar da shubuha. Yanzu ni Albani in ne ƙarya akan Zakzaky, sai a ce eh, garin su ɗaya, ya san shi. In ya zama ƙarya ne fa, zan iya kare kaina a wurin Allah? To kuna gari ɗaya, baka ka ce wani hauka ike, ka ce mahaukaci ne, kuma kuna karatun hadisi. Wannan rashin tarbiyyar tasu ita ce muke magana a kai. Su je su zama masu tarbiyya tukuna. Magana su zo su zauna da mu, wai ko ni, wai ko su ce wai ga kaza. Su kansu tukuna suna tuhumar kansu ne, ai suna shakka da kansu. In ba haka ba, wallahi duk wanda muka haɗu da shi ko tsoron magana yake gaba ɗaya. Duk wanda muka haɗu da shi sai dai ni tsogale shi da magana, yana ta zuzzullewa, yana ta zuzzullewa. To amma zai iya zuwa ya tara ɗaliban shi kuma ya faɗa musu ƙarya. To daga nan ne za ku gane muna da matsaloli. Amma ni abin da na ce, duk wanda yake son sanin haƙiƙanin da'awar mu ko kai ya tsaya daga nesa, ya daure ya zo ya ayashance mu kwana ɗaya, kwana biyu, ya ga me muke yi, ya muke yi, menene manufofinmu, me muke cewa, yaya al'amarinmu yake. Amma kawai wani ya tsaya gefe guda yana wasu maganganu, ba daidai ba ne jama'a. Mala, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Wannan ƙasar mun yi shi yanzu kusan awa 3 ko 4 ko awa 3 da rabi. Don haka kawai malam, ƙasar ɗin mun sa mishi sunanka ne, Imam Kabir Kwatano, haka muka sa wa ƙasar insha Allah. Saboda duk kasusuwan mu malam, saboda wannan tsarin namu, kowane ƙasar yana da suna insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka.